Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.
To yanzu ina za ka aza? Ko da yaushe, duk lokacin da aka tinkari ko 'yan jaridu ko wata kafa ya aka samu, gwamna yana karyata cewa shi ba abin da jam'iyyar PDP ta mai. Me yasa kake ganin 'yan APC ma da kansu na Zamfara suke zafafa cewa gwamna zai da kamfe? Anya kana ganin wanga ba ya ba ne suke yi irin na siyasa?
Ai in ka duba, bari mu koma ga history baya kaɗan. Former governor wanda gare shi Dauda ya karɓi mulki, Dauda Lawal, ina magana Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun, His Excellency, sorry, the same issue da ya taso, he keep on denying cewa ba gaskiya ba ne. Even 2-3 days before his defection, he denied it, ya ce ba gaskiya ba ne. But at last me ya faru?
Kana ganin mai daraja gwamna lamo ne irin na siyasa?
Is my perception, kuma I'm entitled to my opinion.
To yanzu miya implication? Ka san wa canjin sheka a jihar Zamfara ya koyar da darussa. 2011 mun ga abin da ya faru da Mamuda lokacin da ya bar jam'iyya ta ANPP ya koma jam'iyyar da ka ci a sama, ya koma PDP. Abdulaziz ya anshi gwamnati hannun shi. 2023, abin da Matawalle bayan ya ci zaɓe, mai daraja tsohon gwamna ya ci zaɓe a jam'iyyar PDP ya canjin sheka, kaga abin da ya faru. Can you perceive this in the context na mai daraja gwamna, in wannan raɗe-raɗe ya tabbata?
In wannan raɗe-raɗin ya tabbata.
Kana ganin mutane, duk da shinhiɗa da kai na farko cewa mutane Dauda sun ka zaɓa ba fati ba, to kana ganin wanga yana da wani consequential effect ga political chances nashi for 2027?
In mutum biyu ba su je da abun ba tsakani da Allah cikin jam'iyyar APC.
Ban gane ba.
Ma'ana, former governor, His Excellency Abdul Aziz Yari, Marafan Sokoto, sabin sanata.
Muje, muje, muje.
Wanda shi adda ɗungurungum, yana da party structure, yana da jama'a Wanda sun ka kira jagora, kuma sunan ya ansa jagora.
wanda dai suke kira jagora. To muje.
Don reliever ne.
To wa annabiyun shi?
Na biyu, ko kare ni tsuntsu baka cin shi da gashin shi.
Wa annabiyun shi?
Ina maganar pioneer, first democratically elected governor.
Ahmad Sani Yarima.
Of course.
Kana ganin in biyun ga A what?
har gobe, har gobe. In biyu ɗin ga sun ka ce 100% sun aminta, sun yadda za su goyi bayan defection ɗin His Excellency Dauda Lawal back to APC, to labari ya ƙare. Bai tsammanin akwai wata matsala ba, amma is my view.
To amma ina ka sa Matawalle, immediate past governor kuma minista mai ci?
Abin da ya yi
Ban ji ka sawo shi a cikin tsarin waɗanda kar ka mance fa, har yanzu dole ka bashi 1 bisa 3 na yawan magoya baya a jam'iyyar APC.
abin da ya yi I am not disputing, amma abin da ya yi Abdulaziz Yari, summary ne nan maka, because ina iya cewa biyu, amma biyu din da nace ai suna da integral part. Ka fahimce ni? Because in ka duba ko waƙa mawaka da suke ta faɗi, ga shehi ga Matawalle. So abin tun da na kira, what they call it, shehi, na kira Matawalle. If
To amma kar ka mance wa independent ne ko a gidan siyasa.
Independent ne. Ai gidajen da sun ka rabu yanzu, rabuwar da gidajen sun kai shi ake tunanin crisis, wanda kamar yadda na faɗa maka, in waɗanga da na faɗi yanzu in sun aminta, number one, in tsakani da Allah sun yadda ya dawo, number two, in sun yadda za su bi shi, number three, in sun yadda suna cikin jam'iyyar APC, number four, in an ka ebe magana anti-party wanda yake shi yayi crippling party activities, ya jama jam'iyyar wadda ta rasa mulki, ta rasa abin da ta rasa. Wannan shine na ra'ayi.
To amma kana ganin yanzu 'yan jam'iyyar PDP da suka yi rescue tare da mai daraja gwamna, muƙaddara yadda zai tsallaka, kana ganin zai iya samun rabi su bi shi?
Thunder Blows Online TV.
Thunder